Zina haramun ce ga kowa, aikata ta haramun ne, ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne, matsawar mutum bai tuba ba, ya san mummunan makoma da azaba wadda take mummuna tana jiraye ga mazinata tun suna raye, balantana ma har kabari har kuma ranar alƙiyama. Ko tana da igiyar aure, ba a tsaya aka je, ba a tsaya ga ma'aurata wanda take halak ko wanda yake halak gare ki ba, aka je ana aron hannu, ana zina, to mutum ya haramta ma kai ne aljanna kafin Allah ya haramta mai. Hukuncin zina, zina haramun ce kuma tana cikin kaba'ira na manyan zunubai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ba ma zama wata haramun ko aikata ta ba, Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani cewa mai kada, kada a kusanci zina. Ai ma'ana duk wasu abubuwan da za su haifar da aikata zina, to su ne doka take magana a kansu, kada a yi su. To idan an kai ga aikata zina, to kuma an aikata abin da yake alfasha, wanda yake zunubi haramun kuma kaba'ira, kuma mummunan makoma da mugunyar hanya. Ai ma'ana haɗuwar mazinaci ko mazinaciya matsawar ba a tuba a rayuwar duniya, to abu ne wanda zai ja ma mutum nadama, baƙin ciki da wulakanci da ƙasƙanci tun a kabari. Don haka zina haramun ce. A wannan bayani cikin Alkur'ani mai girma da kuma karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani sashe na hadis wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani sahabi, za ka so wani ya yi zina da matarka? Za ka so wani ya yi zina da ɗiyarka? Za ka so wani ya yi zina da ‘yar uwarka? Za ka so wani ya yi zina da mahaifiyarka? To kaga wannan wani kishi ne wanda ɗan adam ba zai so ba. Babu wata mace wadda ta ɓullo daga ƙasa ko ta faɗo daga sama tana da wannan maruwa, ko dai ɗiyar wani ce, ko ‘yar uwar wani ce, ko matar wani ce, ko kuma tana da alaƙa da wani ga ‘yan uwantaka ko matar wani. To saboda babu mai so a yi da nashi, sai Allah ya haramta kada a yi, saboda kuma tsare maruwa da mutunci. Yanzu al'auran mutum a wata maruwa ce da mutunci, daɗa balantana inda zai kware ta ga wanda ba halaliyarsa ba. Don haka aikata ta haramun ne, ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne, matsawar mutum bai tuba ba, ya san mummunan makoma da azaba wadda take mummuna tana jiraye ga mazinata tun ƙarshen, tun suna raye, balantana ma har kabari har kuma ranar alƙiyama. Ya zo yana daga cikin abin da ka ambata cewa ranar alƙiyama, bayan azaba da wulakanci da ƙasƙancin da 'yan wuta suke ciki, 'yan wuta a cikin wuta za su roƙi Allah cewa a fayyace, a rabe tsakaninsu da mazinata, saboda an ce wasu ruwa masu ɗwai, masu wari mummuna za su riƙa hita a farjojin mazinata maza da mata cikin wuta ranar alƙiyama, ta yadda har su 'yan wuta waɗanda laifuka daban-daban na kai su wuta za su roƙi Allah a raba, ko dai mazinata a yi ƙasa da su, su a yo sama da su saman wuta, ko kuma a yo sama da mazinata su a yi ƙasa da su, saboda bayan azabar wuta wannan abin da ke fita na ɗwai da wari daga al'aura ko farjojin mazinata ya ƙara zama wata azaba ga wasu 'yan wuta. To kaga wannan abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta, don haka ba wayewa ba ne, amma a yau ta zamo sana'a, a yau ta zamo sai da haka, a yau ta zamo da haka, a wani bara gurbi, a wani aron hannu, a wani hanyar da bata dace ba. Za a yi mace ta ba da kanta a yi zina da ita ta samu aiki, mace ta ba da kanta a yi zina da ita ta samu wani alfarma, mace ta ba da kanta a yi zina da ita ta ci jarabawa, irin abubuwa uncalled for waɗanda ba su dace ba da ke faruwa da wasu bara gurbin malaman jami'o'i.
Ko kuma makaranti ne, babu dai irin ma abin da ke faruwa. Bara gurbi ba duka ba, akwai na ƙwarai, akwai da gari. To kaga wannan bai dace ba, haramun. Sannan ba ma wai haramun ko haramci ba, shi Allah subhanahu wata'ala yabo yayi, jinjina yayi da alƙawalin aljanna ga waɗanda na tsare farjojinsu. Kenan ashe ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin jin ƙan Ubangiji ba ne ga wanda ya tsare al'aurarsa baya zina. A cikin Suratul Ahzab, a cikin Suratul Mumin da sauran surori, Allah ce: "Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wal hafizina furujahum wal hafizati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama illa bil haqq wa la yaznun." Kaga duk Allah ya yi yabo ga bayinsa waɗanda suke nashi ne, ya ce ba su zina, sannan kuma suna tsare farjojinsu sai ga matansu ko sadakunsu, sannan kuma ba sun kiyaye wa maza wa mata. Allah ce: "Addallahu lahum magfiratan wa ajran azima." Allah shirya musu wata irin gafara da sakayya, sakamako mai girma. Ashe kaga in mutum bai tsare ba ya tahi ga wannan, ya jefa kan cikin hushin Allah, ya jefa kan cikin azaba Allah, ya janye rahama shi, ya nisanta daga rahama Allah. Alkhairi da albarkan da Allah zai yi sakamako ga waɗanda na tsare, to kaga shi ya hita sahu.
Na'am. To akwai bambanci tsakanin zinar mai aure da marar aure?
Ya, zina haramun ce ga kowa, amma ga mai iyali ta fi tsanani tun daga hukunci a cikin Suratul Nur. Wanda bai taɓa aure ba, hujja da bayanai suka tabbata a shari'ance ya taɓa zina, to za a yi masa bulala 100 ba da tausayi ba. Idan ma wani ya fara bulala aka kai 10 ko 20 da ko 30 da aka ga ya yi rauni, to wani zai karɓa majiyin ƙarfi ya ci gaba sai an zane mutum bulala 100, kuma a shelar da za a tara jama'a kamar ranar kasuwa ko ranar Juma'a an taso masallaci. To kaga abin da zai sa a yi haka. To sannan wanda ya taɓa aure ko ta taɓa aure, ko da auren ko babu auren, ya aka yi zina, hujjoji a shari'ance suka tabbata, to za a yi gina daidai mara a dasa mutum, a ci gaba da jifa shi, abin da ake ce ma rajam, a ci gaba da jifa tai sai ya langaɓe, sai ya mutu. To in tun nan duniya kuma an ce a yi haka ne don haka ya fi sauƙi daga abin da mutum zai haɗu da shi ƙarshen rayuwar shi, ko a kabari ko ranar lahira. To wannan hukuncin ɗai ya isa ya tsoratar da mutum. Duk Allah subhanahu wataala jin kansa da rahamarsa da gafararsa sun rinjayi hushinsa. To amma a ce Allah ya ce ga irin hukuncin da za a yi ma wanda ya yi zina, mutum ya tsaya ɗai ya yi nazari wannan hukuncin yadda yake so heavy da nauyi akan wanda ya yi zina, to ashe ya ishi mutum ya gane cewa wannan abu laifi ne, kada ya kai kansa. To mai aure kenan. Sannan kuma Allah ya yabo da jinjina ga waɗanda sai a matansu na aure suke biyan bukatu. Ita sha'awa akwai ta, namiji na da sha'awa da mace, mace na da sha'awa da namiji, sai Allah ya halatta aure ya haramta zina. A sashe na hadis, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai, ɗayan ku ya sadu da matar shi akwai lada. Ai yayi mu'amala aure ta jima'i da matar shi akwai lada. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai wannan biyan buƙata ne da gamsuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba ku gani ba da mutum ya ɗauki wannan sha'awa ya kai ga matar da take haramun a gare shi, me za a rubuta masa? Zunubi. Tashe mutum ya tsaya ga matar shi halaliyar shi, yana da lada kuma ya samu gamsuwa, kuma a nan tana iya tashi da juna biyu a samu zuriya tsarkakakkiya. Yanzu in ka lura, duk wanda aka haifa a da'ira aure da 'yan uwa da dangi da al'umma baki ɗaya, za ka ga an hito da shi ta tsaftatacciyar hanya. Amma wanda duk aka haifa ba da yagiya aure ba ta hanyar zina, duk da shi wanda aka haifan in ya bauta ma Allah, ya da'a, ya biyayya, ya zan nagari, Allah zai saka mishi kuma a bashi lada. Laifi na ga wa'ancan da na yi zina har suka haife shi. To amma dai kaga background ɗin ya ɗan taɓu, Asalin ya ɗan taɓa cewa ga yadda aka haifi mutum. To wanda Allah ya yi ma baiwan mata aure, tunda shi Allah cewa alƙawalin aljanna ya yi, aljanna kuma ɗaukakiya Firdaus. Alladhina yarsuna firdausa hum fiha khalidun. Sallah ce su ne waɗanda suka tsare farjojinsu. Ai da maza da mata, namijin nan bai yadda ya yi wani abin da yake na alfasha da wata mace. Ita mace ta tsare mutuncinta sai mijinta na aure. To idan aka tsallake haka aka tafi, to kamar mutum ne da kansa ya ɗauki biro da takarda rubuta ma Allah aljannar da ka yi, kuma aljanna maɗaukakiya Firdaus ga wanda ya tsare farjinsa bai zina, ko wanda tsare farjin Allah ba ni so. Mutum da kansa ya ce ma Allah ba ya so, matsawar da ya giya aure ko tana da ya giya aure, ba a tsaya aka je, ba a tsaya ga ma'aurata wanda take halak ko wanda yake halak gare ki ba, aka je ana aron hannu, ana ƙarƙashin ƙasa, ana zina, to mutum ya haramta ma kai na aljanna kafin Allah ya haramta mai. Don haka ashe zina tana sa mutum ya aljanna ta haramto gare shi. Wanda ya ta yayi laifi, Allah ya rufa mai asiri, ba sai ya faɗi ba, ya kame bakinsa ya gyara tsakanin ne da Ubangiji. Ai Allah na son waɗanda suka tuba, inna Allaha tawwabur rahim, inna Allaha ghafurur rahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.